Ga ta nan ga ta nan ku, ta zo mu ji ta. A wani ƙauye da ake kira da ƙauyen Kwaɗo, akwai wasu ‘'yan mata guda biyu, Lela da kuma Lubna. Lela da Lubna sun kasance ƙawayen juna ne. Kwata-kwata ba sa rabuwa. Duk inda aka ga Lela, to tabbas za a ga Lubna, domin tun suna ‘'yan ƙanana suka taso tare, sannan kuma suka shaƙu, komai tare suke yi. Lela ta kasance ba ta da wata ƙawa sai Lubna, haka nan ita ma Lubna ba ta da wata ƙawa wacce ta wuce mata Lela. Duk wanda ya taɓa ɗaya a cikinsu, to fa sai inda ƙarfinsu ya ƙare. Wata rana da sassafe, sai Lubna ta gargara, sai ta yi maza ta tafi gidan su Lela domin su shirya su tafi makaranta. A lokacin da ta je gidan su Lela, sai ta tarar da Lela tana faman wanke-wanke, domin Lela ba ta fita sai ta gama yi wa mahaifiyarta aiki, ita kaɗai ce ‘'yar da mahaifiyarta ta haifa. A lokacin da Lubna ta ƙarasa, ta tarar da ƙawar tata tana aikin wanke-wanke, sai ta karɓa mata. Nan da nan suka wanke kayan, sannan suka kama hanyarsu suka tafi makaranta. Suna ta faman sauri, domin ranar ya kasance ranar jarabawa ce. Lela ta kasance tana da matuƙar ƙoƙari, ta inda ita kuma Lubna ta kasance kwata-kwata ba ta fahimtar karatu, kawai dai tana zuwa makarantar ne, amma babu abin da take fahimta. Lela haka nan za ta gama jarabawarta tas, a lokacin ne za ta rubuta sunan Lubna a jikin takardarta, saboda tsabar ƙaunar da take yi wa Lubna. Ba ta so Lubna ta faɗi ko da sau ɗaya, ta gwammace ko da za a ce kowa ya miƙo takardarsa, to ta gwammace ita ta faɗi a kan ƙawar tata Lubna ta faɗi. A lokacin ne za ta miƙa wa Lubna takardar bayan ta gama, sannan ta karɓi takardar da take hannun Lubna, ta rubuta tata jarabawar. Bayan Lubna ta rubuta sunan Lela a jikin tata takardar. Kowace jarabawa haka suke yi, hakan ya sa suke zuwa na ɗaya, domin Lela tana da matuƙar ƙwaƙwalwa da kuma basira. Ta san yadda take yi ta caccanja turancinta ba tare da an gane cewar sun yi jarabawar ne iri ɗaya ba. Wannan dalilin ne ya sa Lubna a kullum take ƙara jin ba ta da wata sarauniya kamar Lela, sannan take ƙara jin Lela a cikin zuciyarta. A kullum tana addu'ar cewar Allah ya sa idan ta tashi mutuwa ta mutu tare da Lela, kada ta tafi ta bar Lela, haka nan kuma kada Lela ta tafi ta bar ta, don tana ganin ba za ta iya jure rashin Lela ba a kusa da ita, domin Lelan ta kasance mata gata a rayuwarta. Ko da kuwa ana faɗa ne, Lela ta kasance tana da ƙarfin gaske, ba ta taɓa bari a ci mutuncin Lubna ko a cikin aji, tana ƙwato wa Lubna ‘'yanci. Hakan ya sa Lubna take matuƙar ƙaunar Lela. Bayan sun kammala jarabawarsu, sai suka koma gida. Suna tafe suna ‘'yan rahe-rahensu, suna jin daɗi. A lokacin da suka je gidan su Lubna, sai suka tarar mahaifiyar Lubna har ta gama tuƙa tuwon da take yi, tana kan kwashewa. Nan suka karɓa mata suka zuzzuba tuwon, su ma suka zauna suka ci suka ƙoshi, suka share gidan, sannan suka yi wanka gaba ɗayansu. Ya kasance Lela tana da kaya a gidan su Lubna, ta inda ita ma Lubna take da kaya a gidan su Lela. Sannan suka shirya suka tafi gidan su Lela, nan ma suka yi wa mahaifiyar Lela gabaki ɗaya ayyukanta, sannan suka shirya suka tafi makarantar Islamiyya. Suna zaune ana cikin karatu, sai ya kasance malamin ya ce kowa zai biya karatun ɗaya bayan ɗaya, a yayin da Lubna kwata-kwata ba ta iya tilawa ba. Ita ko Lela tuni ta haddace karatun da aka yi. A lokacin da malamin ya zo ya tashi Lubna domin ta yi karatu, sai Lubna ta fara rawan murya domin kwata-kwata ba ta iya karatun ba. Wannan dalilin ne ya sa malamin ya zane Lubna har sai da hannunta ya jawur saboda tsabar dukan da ya yi mata. Ko da aka zo kan Lela domin ta yi karatu, Lela ta iya karatun sarai ba ba ta iya ba, amma sai ta nuna ba ta iya karatun ba. Hakanan ita ma aka zane ta, wai a lalle sai ta ji zafin da ‘'yar uwarta Lubna ta ji. Ba zai yiwu a ce ‘'yar uwarta ta ji zafi, ita kuma a ce ba ta ji wannan zafin ba. Hakanan ya sa ta ce ita ma sam ba ta iya karatun ba. Hakanan suka sha kukansu, bayan an tashi suka haɗa kai suka tafi gida.
Sai suka je gidan su Lubna. A haka nan suna ta hira, sai suka ce bari in raka ki gida Lela. Lokacin da ta raka Lela gida, haka nan suka zauna suka ci gaba da hira. Sai suka daɗa cewa bari in raka ki gida Lubna. A haka nan wannan ta raka wannan, wannan ta raka wannan. Suka rasa yadda za su yi su rabu. Kwata-kwata bacci ne yake raba su. Gashi baccin ma ba sa so ya raba su. Da dai suka ga sun gaji da zirga-zirga da yawo, sai suka koma gidan su Lubna, suka nemi izinin mahaifiyar Lubna da ta bar ta ta kwana a gidan su Lela, sai ta amince ta bar Lubna ta kwana a gidan su Lela. Da Lubna da Lela suka kwana a gidan su Lela cikin farin ciki da kuma kwanciyar hankali. Washegari da sassafe bayan sun tashi za su tafi makaranta, a hanyarsu ta zuwa makarantar ne sai suka gamu da wani saurayi mai suna Sadiq. Sadiq ya kasance yaro ne mai kirki sannan kuma mai hazaƙa. Ya daɗe da barin ƙauyen, ya tafi birni domin ya yi karatu. A halin yanzu Sadiq ya gama karatunsa, aiki yake yi. Hakan ya sa aka dawo da shi ƙauye domin ya yi aiki a nan. Duk 'yan matan da suke ƙauyen Kwaɗo gaba ɗayansu suna ƙaunar Sadiq tun kafin ya tafi birni, saboda gayunsa da kuma ajinsa. Amma Sadiq bai taɓa zaɓar ko da ɗaya daga cikinsu ba, domin duk ba su yi masa ba. Ta inda ita kwa Laila da Lubna kwata-kwata Sadiq bai taɓa burge su ba, domin babu saurayi a cikin rayuwarsu, harkarsu kawai suke yi. A lokacin da suka zo za su wuce, sai ya kasance Sadiq ya gamu da Lubna da kuma Lela. A lokacin ne ya ji Lela ta kwanta masa. Bayan sun gaisa, sun yi raharsu, sai ya karɓi lambar wayar Lela, sai ya ce zai kirawo ta. A lokacin Lubna ta ɗan ji babu daɗi a ranta domin ita Sadiq ya fara yi wa magana, sannan kuma Sadiq ya kwanta mata. Amma da ta lura da cewar ‘'yar uwarta ya kula, sai ta kwantar da hankalinta. Haka nan suka tafi makarantar nan ba tare da jin daɗi a zuciyar Lubna ba. Bayan sun shiga aji, an gama karatu an tashi, da suka dawo gida. Suna komawa ko abinci ba su ci ba, sai ga wayar Sadiq. A lokacin da Lela ta ɗauki wayar Sadiq, bayan suna ta gaisawa, sai ya kasance Lubna ta saki wani tsaki mai ƙarfi wanda bata san lokacin ma da ta sake shi ba. Tsakin ya kasance ya suɓuce mata ne saboda tsabar kishi da kuma baƙin cikin da take ji. Sam bata so a ce Sadiq Lela ya ce yana so ba. Ta sa a ranta cewar za ta iya bar wa Lela komai a rayuwa, amma me yasa ta ji ta kasa haƙura da Sadiq, ta kasa ta bar mata shi, sai ta tashi tsaye. Ta da jin haushi da kuma baƙin ciki, nan da nan ƙwalla mai zafi ta fara zubo wa Lubna, sai ya kasance Lela ita ma ta tashi ta katse wayar da take yi, sai ta tambaye ta, shin Lubna me yake damun ki? Muna zaune, na ga kin yi tsaki kin tashi. Sai ta ce da ita, ki yi haƙuri ‘yar uwata, babu wani abu, kar ki ji komai. Cinnaka ne ya cije ni, amma yanzu zai daina min zafi, kada ki damu, kada ki tayar da hankalinki. Sai Lela ta ce da ita, to shi kenan, ki shafa Rob, insha Allah yanzu zai daina yi miki zafi. Mama, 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 Lubna ce cinnaka ya cije ta, don Allah ki bata Rob ta shafa. Mahaifiyar Lela ta ɗauko wa Lubna Rob sannan ta shafa a jikinta da zummar wai ta shafa a ciwon cinnakan. Nan kwa ba wani cinnaka da ya cije ta, baƙin cikin Sadiq ne. Sai Sadiq yake cewa da ita ta shirya, gobe da yamma zai zo su gaisa. Hakan ku aka yi. Tun kafin Sadiq ya zo sai ya kasance Lela tana matuƙar ɗoki domin bata taɓa yin zance ba ita da ƙawar tata tun da suke a rayuwarsu. Sai ya kasance ta haɗa masa kayayyaki a lokacin da suke girki a cikin kicin ita da Lubna, ita cike da farin ciki take, ta inda ita kuma Lubna kawai tana taya ta ne, babu yanda za ta iya, amma baƙin ciki fal a cikin ranta da kuma rashin jin daɗi. Bayan sun kammala girkin nan, sai ya kasance Laila ta sheƙa wanka, amma sai ya kasance Lubna ta fi ta yin kwalliya, domin Lubna ta kasance ita ɗin 'yar masu kuɗi ce, da inda ita kuma Laila ɗan rufin asiri ne kawai, amma lallaɓa rayuwar suke yi. Ya kasance Lubna ta dandatsa wani kaya mai masifar kyau, wanda Laila kwata-kwata ba ta da shi. Amma da yake Laila baiwar Allah ce, kwata-kwata ba ta kawo komai a ranta ba, sai ma daɗi da ta ji da cewa ƙawar tata ta taya ta ado. Lokacin da Sadiq ya sallama a ƙofar gidan su Laila, sai.
Sai ya kasance da Lela da Lubna sun fita tare domin su je gurin Sadiq. Lokacin da suka je, sai ya kasance Lubna sai wani ƙarairaya take yi, ta faman murmushi da kuma shishshigi, wai a lalle nan sai Sadiq ya ce ita yake so. Lela ta so ta lura da wani abu, amma kuma sai ta ce kai, ya za a yi ma hakan ya zo min, Lubna ce fa, kawai sai ta bar zancen. Sai ta share, suka fara hira ita da Sadiq. A maimakon Lubna da ta ɗan gaisa da shi, ta ce bari ta koma gida, amma ina, sam ba ta da niyyar tafiya. Sai ta yi ta zamanta. Sai Sadiq yake cewa da ita, to ‘'yar uwarmu, yanzu sai ki shiga ciki, ki bar mu mu ɗan yi zance. Sai take cewa da shi, haba ɗan uwa, ai ba a raba ni da Lela, ai sai dai mu yi zancen nan tare. Ba ka ji taken da ake yi mana a ƙauyen nan ba? In aka ga Lela, to tabbas za a ga Lubna, don haka babu inda zan je, tare za a yi zancen nan. Sam Lela ta so a ce Lubna ta ɗan shiga ciki, domin ita ma ɗin za ta ɗan fi sakewa, amma ba zai yiwu ta ce wa Lubna ta shiga ciki ba. Haka nan ta haƙura, a haka nan aka yi zancen nan da Lela da kuma Lubna. Bayan Lubna ta koma gida, sai ya kasance ta kasa bacci, sai ya kasance ta sha kukanta ta ƙoshi. Bayan wasu kwanaki, sai ya kasance Lubna ta canja wa Lela yanda ya kamata, sai ya kasance tana matuƙar yi wa Lela hassada, ta kasa ɓoyewa. Sai ya kasance ta daina biya wa Lela makaranta, dama a shekararsu suke ta ƙarshe. Sai ya kasance kwata-kwata ta daina zuwa gidan su Lela. Idan Lela ta zo gidansu, sai ya kasance tana ɗaure mata fuska da ita da iyayenta. Sam sai suka daina sakewa Lela. Hakan ya sa ita ma Lelan ta fara jan baya da Lubnan. Tun abin yana ba ta mamaki, har ya zama jiki ma, ta saba da rayuwa ba tare da Lubna ba. Wata rana Lubna ta leƙa gidan su Lela, ba wai don su yi hira ba, sai don ta ji me ke tsakaninsu da Sadiq. Sai ya kasance tana zuwa sai ta ji an yi sallama da Lela. Fitan Lela ke da wuya, sai ga ta ta shigo da wata ƙatuwar leda cike da alawowi da su mayuka, turare da kayan amfani waɗanda Sadiq ya siyo mata. Hakan ya sa Lubna ta ji matuƙar baƙin ciki. Sannan kuma sai take ce mata Sadiq ya ce a satin nan za a sa musu ranar aure, so yake a yi auren da wuri domin za su bar gari ne, an masa canjin gurin aiki, shi ya sa yake son a ɗaura auren sannan su tafi tare. Nan fa Lubna ta yi tsaki mai ƙarfin gaske, ta kasa ɓoye baƙin cikinta da kuma hassadar da take wa Lela. Sai cewa da ita ta yi, cabɗijan, Allah ya kyauta. Sai Lela ta ce da ita, haba Lubna, abin da za ki ce kenan, kamar ba ke ba, kamata ya ki mana fatan alkhairi, ke ma Allah ya kawo miki wanda ya dace da ke. Nan fa Lubna ta kama Lela da tsawa, kin ga malama dakata, kada ki ga Allah ya baki miji, ki ɗauka ni ɗin kokwanto na yi, ba fi na kyau kika yi ba bare aji, bare kuma kuɗi. Ni na rasa ma me ya gani har ya ce ke yake so bayan gani, Allah ya kyauta. Sai ta yi shigewarta ta tafi. Sai ya kasance Lubna kullum tunanin yadda za ta yi ta katse auren Sadiq da kuma Lela. Sai ta rasa yadda za ta yi ta hana. Sai ta kira wasu ƙawayensu guda biyu waɗanda suka kasance sun sha duka a hannun Lela a lokacin da suka tsani Lubna, Lela tana zane su, har sai da ya kasance suna tsoron Lela da kuma Lubna. Sai ya kasance Lubna ta haɗa kai da su. Daman su ɗin sun kasance sun tsani Lela, sannan suna so su ɗau fansa a kanta. Sai take ba su labarin tana so ta wargatsa auren Sadiq da kuma Lela. Sai suka ba ta shawarar me zai hana ta watsa wa Lela acid. Idan har ta watsa mata ta munance, to tabbas Sadiq ba zai taɓa son ta ba, sannan dole ya haƙura ya karɓi Lubna, don duk ƙauyen dama daga Lela a kyau sai Lubna. Lubna ta yi murmushi sannan ta gode wa ƙawayen nasu guda biyu. Ta tashi ta je ta siyo acid. A lokacin da Lela take ɗan yawonta za ta je ta ɗebo ruwa, kawai ba ta tsammata ba sai ta ji an shaƙo ta ta baya. Kafin ta juyo me za ta gani, kawai sai ta ji Lubna ta watsa mata acid a cikin fuskarta da jikinta. Nan da nan fuskarta da jikinta suka ƙone, ta saki wata ƙara mai ƙarfin gaske saboda tsabar azabar da ta ji. Sai ya kasance Lubna ta ce da ita, idan zai aure ki a haka sai ya aure ki mu gani.
Ta sheƙe da dariya ta yi tafiyarta. A lokacin da Laila ta je gida ta gaya wa iyayenta abin da yake faruwa, sun kai ƙarar Lubna, amma saboda kasancewar ba su da ƙarfi, shari'a ta yi watsi da shari'ar. Hukuma ta yi watsi da shari'ar da take tsakanin Lubna da kuma Laila. Haka nan Laila ta yi ta rayuwarta cikin ƙunci da kuma baƙin ciki. A lokacin da Sadiq ya dawo ya ji labarin abin da ya faru da Laila, sai ya kwantar mata da hankali, ya ce a hakan nan zai aure ta. Ya kasance tun da aka watsa wa Laila acid, dukkanin 'yan matan ƙauyen da ta fito sai a nuna ta a sheƙe mata da dariya. Haka nan samarin ƙauyen duk inda ta zo wucewa gudunta suke yi, babu wanda yake so ya ganta. Ana kiranta da mai tauyayyiyar fata a cikin ƙauyen saboda tsabar munin da ta yi. Shi kuwa Sadiq da ya zo, sam bai ga munin ma da ta yi ba, sai tsabar son ta ma da ya ƙaru saboda tsabar tausaya mata da ya yi. A nan ne ya mata alƙawarin cewa ta kwantar da hankalinta, zai fita da ita ƙasar waje, za a canja mata fatar jikinta, a maida mata sabuwa mai kyau. Nan da nan kuwa aka yi haka, aka kai ta ƙasar waje, aka canja mata fata. Bayan ta dawo aka ɗaura musu aure da Sadiq. Ita kuwa Lubna sai ya kasance mota ta bige ta, a ƙafafuwanta guda biyu duk suka mutu suka daina aiki. Wannan dalilin ne ya silar aka yanke wa Lubna ƙafafunta. Kuma mahaifinta ya samu karayar arziki, suka rayu cikin talauci ga kuma gurguntaka. Wannan shi ne ƙarshen Lubna, haka kuma shi ne ƙarshen mahassadi sannan kuma mai mugunta. Ita kuwa Laila da ita da Sadiq suka rayu cikin farin ciki a cikin gidansu na aure. Ku taimaka ku yi mana subscribe, ku mana like, ku mana share na wannan bidiyon. Na gode.